There's going to be a blend of Hausa and then a bit of English. You're all welcome to the program. It's the launch of Ar-Rahman Counseling Center here in Medina. The main purpose for the opening of this counseling center is to revive the Sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. But first of all, let's begin with an opening prayer. We'll call on our Sheikh, Sheikh Ahmed, to do the opening prayer for us, inshallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك خير هذا الصباح، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، ونعوذ بك من شره وشر ما فيه وشر ما بعده، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
To Sheikh, mun gode maka. We'll call upon Sister Minora to give us a quick Quran recitation.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد. إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد. وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك، فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد. ألقيا في جهنم كل كفار عنيد. مناع للخير معتد مريب. الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد. ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. يوم نقول لجهنم هل امتلأت. يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد. وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد. هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ. من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب. ادخلوها بسلام. ذلك يوم الخلود. لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد. صدق الله العظيم.
To, barakallahu fik, mun gode, mun gode sosai, sister mu Kariya, mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Nasiba Swaleh Yusuf.
Sai kin kusa da shi ba ne. Bai zuwa, igiyan bai zuwa nisa, ki dai ki set ne. Bai kai wuri. Bai kai. Ki dai ki set. Aiwa, haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da zuwa ga first counseling launch edition na Ar-Rahman Foundation in collaboration with other mutane kamar Brother Hussein da malaman duka baki ɗaya, sa'annan kuma Sister Kautsar. Na san ba ta zo nan gaba ba, amma mun yi imani kamar ta zo insha Allah. Ni ne naku Nasiba Swaleh Yusuf, ni zan gabatar muku da, ni zan MC da program. To, in kuka duba kan high table, ga manyan malamai
babanninmu da ubanninmu
kan high table. Far left ne dai shi ne Sheikh Ahmad Ladan. Bai da need ko alfahari ba, na imani kamar kowa almajiran shi, yaran shi, maza da mata duka na nan. To, gashi imamu ya tashi, to Sheikh Ahmad Ladan kenan. Na kusa da shi kuma ne guest of honor, Sheikh Ado. Na'am, Rashida, yau Sheikh Ado.
Ya guji mun zamna. Ya mala Ado ya kamata, salamu alaikum, Sheikh.
Assalamu alaikum.
Sheikh ya kamata ya zauna.
Duka wuri guda.
Ba a wuce suna da kamata.
Kamar yadda kuka sani, Sheikh Ado, he's an Islamic scholar and also a teacher at Islamic Research Institute, daga Nima, that is research. Sheikh Ado has been in the field of counseling for a period of decades now. He has actually counseled the youth and the elder ones. He is a source of inspiration to the youth. Today we decided to invite him over to be the guest of honor for this program in order to educate us on the essence of counseling in our life. Not only counseling, but what Islam says about counseling, that is the Islamic perspective of counseling. So,
To, mun gode, mun gode sosai. Sa'annan kusa da Sheikh Ado kuma ne babanmu, W.O. Alhaji Ahmadu Musa, shi ne chairman for the occasion. Na ba ni da wasu da nake da ke sai aka duba kan takardar da sai ya samu sunan nan da kyau. Babanmu kuma kenan. Sa'annan kusa da babanmu kuma ne ummanmu Hajiya Salamu da kiranta for short. Na yi imani kuma sunan da dai, to, wanda bai taɓa, wanda ba su taɓa, kun ce Salma. To, na ji Hajiya. To, ummanmu wai Hajiya Salma. Wanda na san sunan da dai cikin gidajen ku duka an ji. Amma dai la'alla wani bai taɓa ganta ba, ni a saboda hijabi la'alla, amma mu dai to mun samu Village, mun samu mun ga fuskar ka. Allah ya ƙara girmama. Hajiya Sala kuma ke ga Hajiya Salma. Tana Zongo na.
Salma Tahir.
To, Hajiya Salma Tahir, ita ne proprietress Zongo, na ce ya fi, amma da mu ta samu information, ba ta samu ne ba, kun gane shi sa shi ku yi gafara. Firdaus, sa'annan kuma suna da branch nan ga kowane Friday, sa'annan kuma akwai wani kuma cikin Madina Zongo, sa'annan sun buɗe school kuma from crèche, primary har JSS. Duka aikin nan ana ƙoƙarin shi kuma ya tsaya. Allah ya ƙara ta kuma Allah ya sa ya tsaya har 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 ƙarshen duniya. Amin. Shi yasa in dai ban san ban doki mic nan ba, Sheikh Ahmad Ladan, ko na kira Brother Muhsin, ya zo ya nuna abin da ya sa aka kafa aikin. Na Brother Muhsin Suleiman. Ka yafe. Zo ka faɗi abin da aka kafa, abin da ya sa aka kafa, sa'annan from there, saboda ba lokaci.
Lokaci dai na nan, ku ne ba ku iya use lokacin ba.
Praise and thanks be to Almighty Allah. Peace and blessings of Allah be upon our noble beloved Prophet, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, his household, his companions, those who follow his teachings and guidance until the Day of Reckoning. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mu musulmai, kuma muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya yi muna baiwa musulunci, kuma Allah ya sa muka dace muka samu irin fahimta da kyau na addini. Muna gode ma malumanmu da manyan da suka karɓi invitation, suka zo suna tare da mu. Ka gan kan high table da an kira sunan mutane ne, kwararrun mutane da Allah subhanahu wa ta'ala ya muna baiwansu. Amma za ka duba mafi yawa yaran da tashi da yawa ba san su ma ba. Amma za ka ga yaro ya san Shatta Wale, ya san Stonebwoy, ya san wani kaza. Amma za ka kira malam, yaro bai sani ba. Za ka duba screen, phone screen yara, shi ka ga kaman wani musician, wani a samu wajen a ga picture shi. Amma yaro bai san Hajiya Sala ba. Da fi a ce kamar phone duka, manya-manyan maluman da suke tare da mu ga su ya nuna da kan screen. Because in ka gan shi ya tuna maka batun Allah. Amma irin ka samu irin wa'anda musicians da wadawa, bai zai tuna maka, zai bacar da kai. To mun gode musu kuma da suka yarda suna tare da mu. Allah ya ja zamanin su. Abin da ya sa aka kafa wanga counseling center shine mun ga abu ne da yake da amfani sosai. Ar-Rahman Foundation kungiya ne na mata da suke da project daban-daban da suke yi. Ana taimaka mata wajen ayyuka, wajen neman ilimi. Sai cikin manufansu suna da manufa set up counseling center. To ni kuma ni ne president Madina, Conseil Madina Youth na Zongo. Da mun yi project da maluma da youth da sarakai, da muka yi project, sai ka gan kamar ababen da ke repeat ciki, sai mamanmu Hajiya Malama Sala sai tana cikin wannan project. Da aka duba problem da aka faɗi da yawa batun aure ne. Sai muka gan kamar a'a, gaskiya society mu bai ci gaba in ba batun aure, in ba mun gyara aurayyan mu ba. Don shi batun council ya zo ciki, sai Ar-Rahman to suna da manufa batun counseling. Sai dace kamar wangan mu na share, kuma malamin mu Malam Ahmed kuma shi ma mutum ne dama yana counseling, one of the best counselors da muke da shi. To Hajiya Kausar kuma ita kuma mun batun counseling nan nawa da muka kamar nawa wanga ya fi abin da za a delay ba. A establish wannan counseling maza maza maza. Don shi da muka take decision, bai kai 2 months ba, muka je wajen malam, malam ya ba mu kwazo.
Allah ya kiyaye shi. To kuma da za mu yi launch wanda muka ce ba mu son a zo mu shiga cikin azumi ba, mu launch shi gaba daya, a fara abin da ake ce open counseling, open door counseling da closed door counseling. Wannan open door counseling shi ya zama kamar maybe weekly lectures ko every 2 weeks. An kira malumma da suka fahimta batun aure sosai, a zo a bada amfani. Don dama mun san malaminmu Sheikh Adu Zakariya ya fara batun counseling ya jima. Last week da muka yi kan finance, she dan uwa guda ya zo comment kan session nan, wai shi yana ya zama da matan shi, ya ci amfanin counseling, don shi yana ga kamar counseling da za a yi ga yana da kyau sosai. Don yana ga ya ci amfani wanda su Malam Adu suke yi daga Nima. Da shi na ga abin da zai yi ga, za a yi ga abin da zai taimaka sosai kenan. Don shi ba da magana da yawa ba, cikin maganganu Sheikh Adu Zakariya ya muna batun amfanin counseling sosai, muhimmancin counseling. Because aure za ka shiga ciki. Ni na fara batun aure ya jima, kamar 10 years before na yi aure. Amma da na yi aure na san ban da experience. Don shi na bi Malam Ahmed, na bi shi har gida, na ce ya bani advice. Malam Ahmed ya ce, "To kai tun dama kana batun aure ya yi." Amma duk da shi ya kara min advice kuma na ci amfanin shi. Don shi mutum so da yawa ina damuwa, especially maza. Systems mu da yawa ana kokari su fahimci batun aure sannan su shiga. Amma da yawa mu mazan nan, yana muna ga mun san komi. Don shi kaga makaranta, ana buɗe makarantar mata, amma try ka buɗe makarantar maza. Allah ka ga guda, mutum guda zai zo. Akwai ranar da malami zai zo ma shi kawai zai zama yi ma kanshi wa'azi. Yana nuna ga mun san, kuma za ka duba da yawa problems. Akwai shekara ya faɗi muku. Problems da yawa, mu maza muna cause. Don shi Allah ya sa mu dace, Allah ya sa abin da za a yi ga mu kare da lafiya, kuma Allah ya sa kowa da ke da issue, problems, Allah ya sa counseling da za a yi ga, counseling gan da za muka buɗe ga, mun yi shi professional way. Don akwai open doors and akwai closed door. Mun consult doctors. Yanzu haka muna da doctors hudu da suke tare da mu kan batun program ga. In akwai wani abu ne, don cikin aure akwai wani abu batun medical issue da ya zo. Wannan time counselor yana da limitation. Akwai wani abu ya kai wani malami ma akwai limitation, maybe muna da psychologist. Da shi wannan duka muna da psychologist da muka contact su, duka suna cikin wanga program da muka set up ga. Da malumma, akwai wani zai batun hadisi, batun Allah, batun Qur'ani kawai. Don shi abin nan gaba na mutum guda bane, na mu duka ne. Allah ya mu yi kokari mu taimaka kan abin da zai ci gaba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode sosai. To, kamar yadda Brother Muhsin ya faɗi, Ar-Rahman Foundation for Women, muna nan dai ya yi kwana, mun da mu about more than 10 years now kenan. To, ba gaskiya dai duka foundation ba easy ba ne. Saboda ba shi yasa yau waɗansu zo su kama a gudu, gobe waɗansu su kama su gudu, saboda ba easy ba ne. Da kuɗin ka za ka yi komi da komi, ka je ka gida ka samu wani abu, wani taimako ko wani abu da gani. At the end of the day, kuɗin ka za ka sa. Amma da muka samu sister mu kamar Sister Rashida, ita ta ke tana sai gado ko ba komai tana sai gado. Allah ya kiyaye ta, shi yasa yadda aka yi har abin da ya sai 10 years, ba mu dai kai inda muka so ba, amma ba mu inda muke da na. Shi yasa so far Ar-Rahman kamar da Brother Muhsin ya faɗi, yana muna abubuwa da yawa banda ga counseling section da kuma da aka kara kai. Last 2 years ago mun fara bread, ko last year ne, by this time muka fara bread. To bari doki advantage da yi batun bread da muke. Muna butter bread, sugar bread, wheat bread, soya bread, milk bread, sobo, tsamiya da sauransu, duka suna nan kuma da daɗi. Kan mutum yana da tsada, yana da daɗi, ya zuwa da kyau. Shi yasa kaka sai ko ina, kaka sai ko ina, ki zo ki sai wurin Ar-Rahman. Muna bayan Keke ne, clinic. Shi yasa kuna so. Kuma yau kuma na yi ma duk da Shi yana tun yana yi, shi yasa yanzu za mu ji maganan bakin shi, yanda experiences shi da yanda dai abubuwa dai yake dai batun counseling. To, Sheikh, mun gode sosai.
Mr. Chairman. To, permission.
Karwa.
To, alhamdulillah. Hajiya Sala. Allah kiyaye. To, na ce permission. To, jazakumullahu khair. Amin. Barakallah.
Wa ake tauri?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
rahmatullahi. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Bayan mun gode Ubangijinmu Allah jalla wa ala, muka isar da tsira da aminci da albarkatu tabbata ga Annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da yan gidansa da sahabbansa da duk wanda suka bi tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zuwa ran tashi kiyama. Yau ranar Asabar, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa ga Madina yana da shekara 1445. Muna cikin watan Sha'ban, yana da kwana 14, wanda yake da ya dace da kalanda na Nasara, watan February, shekara 2024. Yau yana da kwana 24 haifuwan Annabi Isa, in ji su. To, muna cikin babban masallacin nan namu na Madina, wanda muke roƙon Allah jalla wa ala, da babban imaminmu Sheikh Abdallah da sauran almajiran nan nasa waɗanda suke tare da shi kowane lokaci. Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, kuma mamatansu kuma Ubangijinmu Allah da mamatanmu baki ɗaya, Ubangijinmu Allah ka jin kansu. Ban mantuwa da babban malami na Sheikh Yunus, Allah ka jin kansa.
Amin.
Da sauran malumanmu da limamanmu da suka ci mana gaba da iyayenmu baki ɗaya da iyalanmu, Allah ka gyara makwancinsu, mu ma Allah ka sa mu kare lafiya. Yan Ar-Rahman Foundation, muna roƙon Allah jalla wa ala ya saka muku da alkhairi da irin ƙoƙari da yunkuri da himma da kuka ɗau kuke irin waɗanga harkoki, ga su barodi, ga su sobo da sauransu ababai da kuke yi. Yanzu kuma kun shiga cikin wanga babban aiki na batun sha'anin aurayya, taujihat da irshadat na batun sha'anin rayuwar aure, wanda Turawa suke ce mishi counseling, wanda yake za a nuna mana yadda batun sha'anin aure yake. Allah muke roƙon jalla wa ala ya sa mu dace. Na samu kaina Cikin wanga aiki bayan na dawo daga karatu. Bayan na dawo daga karatu, na zo gida 1989 na zo gida. To da na zo bai jima ba, wanga aiki ya zo mini. Ba wai na tashi da niyya zan shiga cikin wannan aiki ba ne. Amma cewa unguwan da nake, shi matsaloli batun aurayya yana ciki, shi mutane kuma suna ga kaman ga malami ya zo, ya kamata ana kawo kara, ana kawo mini kara. Shi na ga kaman in dai wannan ne, bari in soma counseling daga gidana, bari in soma shi daga gida. In dai na zama gwani daga gida, shi in fita waje. Shi na soma na sake zama da iyali. Lokacin da ita kadai ne, Allah ya jin kanta. Sa'an nan na zo na shiga na biyu. Kuma na gode ma Allah jalla wa ala ya taimaka mini. Na yi kokarta iyaka yadda zan iya. Abinda ake kiran shi aibi cikin aure, cikin gida, kar a same shi. Iya kokari mutum ya yi, wai kana naka ne, sauran shi ka bar ma Ubangiji mu Allah. Kuma komi da za ka yi kuma kana bukata ka nemi taimakon Ubangiji mu Allah. In ba ka ba, ba za ka iya ka yi ba. Sallah ma ba za mu iya ba, in ji Ubangiji mu Allah. Wai sai mun nemi taimako daga wurin shi. Wasta'inu bis sabri was sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in. Sallah ba za ka iya ka yi shi yanda ya kamaci ba, sai ka nemi taimakon Ubangiji mu Allah. Ndi annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma ya magana ya ce wai ihris ala ma yanfa'uk. Wai kowane lokaci mutum ka sa kula, ka sa kula kan abin da ka san ya yi maka amfani duniyarka da lahiranka. Ka sa kula, ka sa himma. Bayan wannan fa ya ce wasta'in billah, wai ka nemi taimakon Ubangiji mu Allah. Komin da ka san ya maka amfani duniyarka da lahiranka, sa kula, sa himma. Kuma ka nemi taimakon Ubangiji mu Allah da yawan bauta, yawan nafifili na salloli, azumi, azkar, karatun Kur'ani, yawan sadaka, yawan addu'a. Kuma kaka gaji, wala ta'jaz, kaka gaji, kaka yanke kauna. To wannan abin, wanga maganganu guda biyu ga shi ya kai mu inda ya kai mu yanzu. Domin da muka soma yanzu muna hangan abin ga shekara 20 kenan. Sauran wasu watannai kadan ko wasu shekaru kadan da muka soma. Karshe ma muka zo muka rajista ƙarƙashin gwamnati daga Registrar General. Menene ya sa asali kamin mu yi magana kai? Kowane malami counselor ne, malami na addini, na su yancan wanda ke ba musulmai ba, su ne ake samun mutum shi aikin shi, profession shi kawai kenan, shi ne shi counselor ne. Amma malami addini, sai dai wanda bai fahimci ilimin shari'an da ya koyi ba. Kowane malami, kuma kowane field ya yi. In field shi batun Kur'ani kadai ne, counselor ne. Domin asalin counseling da aka ɗauko daga cikin Kur'ani ne. Malami hadisi, gashi nan batun aure cike cikin hadisin Annabi Muhammad, counselor ne. Wanda ya yi shari'a gaba ɗaya kenan, law ya yi na shari'a, counseling zalla ke ciki. Wanda ya yi da'awa gaba ɗaya kenan, aikin annabawa da manzonnai gaba ɗaya kenan. Kowane field mai shi shiga. Domin asali menene ake nufi da shi? Wai a nuna maka wani abu yanda za ka yi shi. Sai ba batun sallah kadai ba, ba batun hajji kadai ba.
Komai musulunci counseling ne, yana bukata counseling mutum. Ko gafarce ni, kamun ruwa, kamun ruwa yana bukata counseling mutum. Ba za a gwada mishi ba ne, za a counseling shi ne. Yaya ake kamun ruwa? Namiji da na mace duka. Ya ake counseling? Yaya ake kamun ruwa? Sa'an nan mu zo kan batun abin da ya himmance mu, shine batun aure. Allah jalla wa'ala da kansa ya soma, saboda ya nuna muhimmancin aure, shi da shi ya soma daura aure saboda muhimmancinsa. Kuma da ya daura aure kuma, sai ya nuna yanda namiji da mace za su zauna. Aka counseling su da harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma daura aure an soma shi tun kan Annabi Adam alaihi salam. Kowane annabi da manzon da ya zo, akwai yadda suke zama har ya zo kai kanmu, mu da muke karkashin al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai da Allah jalla wa ala, in ji maluma na nuna mana, maluma na nuna mana, wai Allah jalla wa ala da yake son a yi masa bauta a ban kasa, sai soma halittar mutum daya. Kuma ana bukatan mutane da yawa, amma ya soma da annabi daya, shine annabi Adam. In ji aya cikin Suratul Araf, huwa alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Sai ce wai wa ja'ala minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Shine wanda ya halicce mu na daga rai daya, Annabi Adam. Daga rai nan sai Allah ya ce wai sai ya sa masa, ya cire masa matansa daga cikin rai dayan nan. In cikin Suratul Nisa ya ce, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Daga su rai biyu, Annabi Adam, daga cikin abin gangan jikinsa aka halicce masa matansa. In ji cikin Suratul Araf ya ce, liyaskuna ilaiha, wai saboda ya samu nasuwa da kwanciyar hankali daga wurin matan. Yanzu an fara nuna mana, ana counseling mu, menene ake so da namiji da na mace. Namiji kadai ko ya yayi rayuwarsa bai mishi, ko me yake da shi, shi ya nemi mace. Na mace ko ina take da arziki, ko ya ta yi, sai ta zo kasa ma namiji. Wannan tsarin Ubangiji mu Allah kenan. Amma in dai mun gani wannan su ababai na faruwa na duniya yau, wannan mu muka kirkiro muka sa ciki. Allah jalla wa ala da kansa ya soma. In ji maluma na gaya mana, tun da Ubangiji mu Allah ya yi magana cikin Kur'ani, ya nuna, ya ce, wa ashiruhunna bil ma'ruf. Sannan aya na biyu, walahunna mithlu alladhi alaihinna bil ma'ruf. Yadda za a yi zama da su da nagarta. Yadda ya kamaci namiji kuma ya sani hakkinsa da ke kan matansa, ita ma tana da hakki kansa. Wannan kuma dole ne, ya kamata kai ma ka sani. Kai ma ka sani haka. Kamar yadda ɗazu ɗanmu ke magana, wai maza sau da yawa ba mu jin magana, kuma haka ne. Bari in fita kadan komo. Ko ina, Mr. Chairman, kowane makaranta, kowane sukuru, aka kira PTA, in ka je mata ke da yawa. Ko ina, in an ce PTA, ka ga mata sun yawa. Kowane tare za a yi mata ne. Shekaran da last week, mu da su uwayenmu, su Hajiya Salama da Malam Ahmed, daga abin ga Volta Region Hohoe. Zaman da aka yi cikin daren, suwa suke da yawa? Mata su rinjaya. Mata su rinjaya. In ka zo masallatayya, karatun da ake yi masallatayya, mata ke da shi, maza ba su da shi. Wanda maluma ke yi ba su zuwa. Hutuba ma sai an kai rabin hutuba ko an kusa karshe, lokacin maza ke zuwa.
Duba mazan da ke zaune, ka duba matan da ke zaune. Hatta yaran makaranta ma da suka shigo ma, matan sun fi mazan yawa har wa yau. Menene? Saboda wai mazan nan, they are not ready to learn. Ba su shirya ba su koyo. To wanda kuma ya shirya zai koyo, sai Allah ya bashi. To sai sa batun counseling, lokacin da muka soma, wallahi rikici ne da ke zuwa mana. Sai muka ga kamar ya kamata mu bude wanga counseling. Allah kuma ya gaya mana batun aure, wannan dole ne namiji ya yi, na mace ma dole ne ta nemi aure. Wani lokaci na mace ba ta jira. A yani counseling da aka yi mana na addininmu, na mace kar ta jira sai namiji ya zo ya neme ta. Yana ke wani lokaci kar ki jira. Don me yasa? Ilimin na mace ta wurin boko da wurin addini da wani aikin da take yi ya yi ma namiji karfi ya zo ya neme ta. Saboda me yasa? Akwai wani perception, wani tunanin da ake yi wanda yake negative ne, ba daidai ba ne, wanda ake ma mata. Amma an same shi ne kan wasunsu, domin ana gan ta kai wani wuri, wani ilimi, sawa'u ilimin addini ko ilimin boko ko wani matsayi, tana girman kai, haka aka faɗi. Amma wasunsu yana dacewa kai, wasunsu yana dacewa haka. Domin za ka neme ta, tana ga ta fi karfi. In za ka neme ta, tana ga ta fi karfi a neme ta, kai ka zo ka neme ta. To wasu kuma ba haka ba ne, tana nema, ita tana nema, amma mutane maza suna tsoro ya za su approaching ta. To in ya kai wanga lokaci, ke ma kina iya duba, kin sinkaya, kin duba wani namiji ne wanda za ku dace, neme shi. Domin kamin ki yi wangan ga, wanda ta fi matan duniya, Nana Khadija, ta yi ta fara yin wannan nan. Matan wannan zamani, mazan wannan zamani, ga kudi, ga sarauta, ga komai, manya, ana gan masu daraja, amma sai ta nemi wanda ta girme shi, shine Annabi Muhammad. Saboda ta duba wannan duniya na wanda ita da shi za su yi tafiya kenan. Sai sa one counseling zai nuna ma mutum wani abu kamar irin haka. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aure ta, an ga yanda musulunci ya ci gaba, irin amfanin da ya samu daga wurinta kuma. Domin ita kuma counselor ce da yawan shekarunta nan, wurin yanda za ta taimaka ma mijinta. Sai za ta taimaka mishi daga gida. Sannan ga shi ma batun sha'anin wayi yana taimaka ma mutane har muka kai inda muka kai ga. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga kaman rayuwar da ake yi, saboda lokacin da aka ba, lokacin ya kai, saboda maganganu ga kuma gaskiya yana bukatar ji Malam Ahmed Ladan. Da aka magana ita 'yar uwanmu da ce saboda ba lokaci, she ya ce wai akwai lokaci, amma mu ne ba mu yi amfani da lokaci ba. Domin na zo na dade ina cikin mota ina tsaye. Wallahi na damu da nake zuwa, domin 9:30 aka ce mini, na damu kamar 15 minutes ya wuce ni. Quarter to 10 ina nan, ina tsaye da mota. Wallahi na damu domin yana cikin responsibility. Bai kamata in zo late ba. Shi da damu 15 minutes na, wallahi na damu. Amma ina cikin har aka buga 10, har 10:30. To mu ne ba mu yi amfani da lokaci ba. Kuma addini ya nuna mana lokaci, amfani da lokaci. Allah ya yi rantsuwa da lokaci daban-daban, daban-daban, daban cikin Qur'ani, saboda mu fahimci menene lokaci. Jama'a, wallahi inda abin ya kai takaice, Allah ya gaya mana cikin Qur'ani, kuma rantsuwa yayi wai, "Walaqad arsalna rusulan min qablik wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya." Rantsuwa Allah yayi. Hakikan shi Allah jalla wa ala, wai da ya aiko manzonnai kamin ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo, Allah wai ya aje musu doka, ya aje musu doka, suna aure. Sun yi aure kuma sun haifuwa. Wa ja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Sun yi aure kuma sun haifuwa. Kuma kowa ya san yaya ake yi ake aure. Inji Annabi sallallahu alaihi wasallam wai an-nikah min sunnati. Wai aure yana daga cikin sunnansa. Me yasa sahabbai da suka zo suka yi magana, wai saboda su yi bauta, da suka ji magana yanda Annabi ke bauta, suka tambayi matan Annabi, suka ji labari, sai suka ce kaman wanga ya ce kaman shi ya bar kwana kenan, kwana bai kwana cikin dare duka nafifili. Wanga kuma wai kullum ya yi ta azumi. Wanga kuma wai shi ya bar batun matansa. Wanda zai nafila cikin dare duka, ya ji da batun matansa. Wanga kuma ya ce kullum yana azumi, ina ruwan shi da batun matan shi? Wanga kuma asali shi ya ce kama, yani, a'tazilun nisa. Shi ya withdraw kansa batun sha'anin mata. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam samu labari, sai ya nuna musu abin da kuka yi ga ba addini ba ne, kuma ba mutunci ba ne. Ba addini, ba mutunci ba ne. Ba ka dokan dare duka za ka yi nafifili, ba baka wannan dama ba. Kullum kana azumi, ba baka wannan dama ba. Ka ce baka aure, in ji Annabi Muhammad, wai Allah ya ba shi arzikin soyayya Nana Khadija. Wai arziki ne soyayya Nana Khadija. Shi yasa in dai ka gan kana son matanka, arziki ne. In kika gan kina son mijinki, arziki ne. Amma ba mun zauna mun buɗe mun nuna yanda batun sha'anin aure yake ba, fahimtar shi ya yi wuya. In dai ka gane yanda matanka ke so, ka gane kamar arziki ne, kai ma ka gane ya za ka riƙe ta. Wallahi da lokaci na nan, mun zo batun sha'anin zagi da su abubuwa, zargin na mace. A'a, wallahi na mace ta fi ƙarfi namiji ya zage ta. Na mace ta fi ƙarfi. Namiji ya fi ƙarfi na mace ta zage shi. Rayuwar aure ya fi ƙarfi na mace ta ce na gaji, ko namiji ya ce kina damuna. Amma ba counseling, wai in ba counseling, kowa ya yi rayuwar da yake so. In ba counseling, kowa ya yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake so ya gyara al'umma, da yake so ya gyara al'umma, bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, da ya kai Madina, farkon abin da ya soma da shi, shi ya soma gina masallaci. Saboda wannan zai hada al'umma wuri ɗaya. Na biyu, shi ya sa alaka tsakanin 'yan Makka da 'yan Madina, al-Muhajirin wal Ansar. Na uku, shi ya sa alaka tsakanin musulmai baki ɗaya da Yahudawa waɗanda ke cikin Madina, saboda kar a yi fada, saboda ana neman zaman lafiya. In ji maluma, wai bayan wannan, menene next agenda Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya ma'shara shabab, man istata'a minkumul ba'a falyatazawwaj. Agenda shi kenan bayan wannan. Ya ku samari, wanda ke da iko ya zauna da mace, wurin kwana, wurin abinci, wurin tufa, wurin lafiyanta, wurin ababenta, wurin iliminta. Counseling ya nuna maka ba daidai ba ne ka aure, saboda ka aure ta, sai wurin education ta ya saya, ba daidai ba ne. Da ka aure ta, yana bukatan education na ya continue, kada sai daga wuri. Amma ya za a gane? Sai dai an counseling ku. Da yawa sun aure mata, wurin neman ilimin su ya saya bayan alkawali. To shi da yanzu ya kai in za a yi wannan nan, a zana takarda, ya yi alkawali, in ya aure ta, ta continue education ta. Domin kar su sauran aka. Akwai wasu ababai da batun sha'anin aure, ba mu za mu yi mu gaya, namiji bai ya gaya ma mata. Na mace ta zo tambaya batun al'ada, batun al'ada ya za ta yi? Annabi na gaya mata, ki salkaka wuri, ki salkaka wuri, tana tambaya ya zan yi, ya zan yi? Nana Aisha ta zo ta ja ta, ta kai ta daki, ta nuna mata yadda ake yi. Shi yasa in an da yi batun, wai za a yi batun counseling. To, in general, Qur'ani da hadisin Annabi Muhammad su ne. In kuka ji wani musulmi daban na yi, ya yi aro daga ciki ne. Ya yi aro daga cikin littattafai mu. Allah muke roƙa ya sa mu dace.
Amin.
Abin da za mu kare da shi, rikicin batun sha'anin aurayya.
Mu za mu yi mu gyara aurayyanmu. Mu za mu yi mu gyara. Wani wajo, wani fida, wasu abu ba su gyara aurayyanmu. In mun mutu mu ce batun gado mu, mu za mu yi mu gyara. Musulunci ya yi mana tsari. Sai da wani abu za ki wuri, a ce kin kai mijinki wurin police. An je ma ya je ya saya wurin aka yi wani abu. Za a komo a za a zauna, bai ba da mana. Don ba wuri ake zuwa ba, wurin maluma. Shi za muka ce ya kamata a buɗe shi ko'ina, saboda daga ofisin na Ajumar, ofisin Ahlus Sunna, ya kamata ya huta, yana cika. Wallahi wani lokaci muna lasar wuri, kuma asalin time ya kamata by 1:30 an tashi, amma muna yi lasar wuri. Wani lokaci muna kai maluma ana rabawa kamar maluma kamar uku, wanga ya kama wadanga, wanga ya kama, wanga ya kama haka, saboda yawan mutane. To amma an yi shi kowane unguwa, Allah ya ji kan Malam Musa na wanga unguwa. Ya lokacin da ya kai daga nan, in an zo daga nan wani unguwa, aka fito unguwan ga aka zo da batun aure, in ana neman namiji da bai jin magana, so da yawa shi Malam Musa shi muke kira mu aike shi. Yanzu za mu soma da malam kuma. In wani an zo daga nan, wallahi za mu soma da ku kuma. Da Malam Musa muke kowane unguwa, region su duka, a tarihin su duka muna da waɗanda ke representing wurin. Wani malami, an fito wani region a zo daga office. Me yasa? Saboda rikicin aure. Kuma an gaya mana wai ko gidan babanka in baka magana an raba gado a barka. Gidan babanku ne, babanku ya bar duniya, sai kana shiru baka magana, an raba gado a barka. Sai da na mace, musulunci bai ce ki zama bebiya ba gidan aurenki. A'a. Musulunci ya baki yanci. Hatta ma in auren bai yi ba, bai yi miki, mijin nan ba mijin kirki ba ne, musulunci ya baki dama ki zo ki nuna a neme rabuwa, a raba tsakanin. Musulunci ya bata, ya ba na mace wannan ne. Amma namiji na yaudara matarsa yana bata wahala, a zo gaba ɗaya za a zo za a yi magana, ya ce ni ba sake ta ba. Ta ce ban so, wai ni ban sake ta ba. In ka rika wuyan abin ga waya na light ya shock ka, baka sakewa. Ina tambayan malam, ka rika waya ya shock, shekaran jiya mun bisa wani, washe gari jiya waya abin ga light ya buga shi daga Mamobi ya bar duniya, mun bisa shi shekaran jiya. In ka rika wayan light ya shock, baka sakewa, baka sakewa. Na mace ce ta ce ban so, na mace wai ban so mijina. Wallahi ita nan wayan light ne ka sake ta, in ba ka ba abin da zai same ka, kai ne ke ka doko. To in an zo daga wurin mu office, ni ma na gode muku. Ni ma na gode muku, domin wanga issue ga is very important, ya kamata in kare shi. In an zo daga wurin mu, ba mu yadda a bar haka nan, a ce wai mu al'adanmu ba mu kashe aure. A, an kashe aure. Muna da suratul Talaq cikin Qur'ani. Allah ya sauko da suratul Talaq. Shi Allah da ya sauko da suran aure, ya sauko da sura abin ga aya na ciyarwa da tufa na mace da ababai duka, shi ne ya sauko da suratul Talaq. Shi da akwai shi cikin Qur'ani. Bai yiwa mu kama wani abu, mu bar wani abu. Afatu'minuna bi ba'dil kitab wa takfuruna bi ba'd? Ba mu karban wani abu. Qur'ani muna karban shi duka ne. Addini mu mun shiga ciki ne gaba ɗaya. Shi da abin da muke gaya ma na mace, na mace musulunci ya bata yanci, amma ta wani hanya da ladabi. Qur'ani nuna mata yaya ake magana da namiji. Ya nuna mata ya ake magana namiji, ya ake neman ɗan namiji. In namiji ya yi laifi, ya za a mishi magana? Kamar yadda ya nuna ma na mace, ita ba boya ba ce, ta zo ne ta taimaka ma namiji. Shi za muka ce wallahi rashin time ya dame mu, amma da yake an yi magana mu yi ta zuwa time by time muna lecture wannan, Allah ya da mun zo mu yi magana kai da ikon Allah. Domin namiji duka abin da kake da shi gida bai kai 100 ba, na wani ma bai kai 60 ba. Wallahi akwai namiji bai kai 60 ba, bai kai 50 ba, matan da za ta zo ta cika mishi. Wani nashi ma 30 ne, ita za ta zo 70 ta cika mishi. Amma asalin abin namiji ke da 95%. Sauran 5 ne na mace za ta zo ta taimaka mishi, za ta taimaka masa rayuwarsa ya tene. Amma saboda ragwancin wasu maza, na mace za ta zo ta doki duka ma. Za ta doki, kuma ba daidai ba ne cikin addini. To wan in Allah ya yarda, zuwa gaba mun zo mu yi zance kai. Muna roƙon Allah jalla wa ala ya sa mu dace.
Abin da muke so mu faɗi, wallahi ko rabi ban kai ba. Amma da yake saboda rashin lokaci gaskiya, shi yasa abin ya kai mu haka. Muna ba mu hakuri. Batun aure, abin da zai gyara mana duniyar da lahira mu kenan. In aure ya yi kyau, in ji Malam Muhsin ya yi magana. Ya ce kamar wai kowane gari ka gan gari na ci gaba, aure na da kyau, ana girmama juna. Amma kuka gan siya ya yawa, ya fito daga wurin aure ne. Yara lalaci ya yawa, ku zo bakin gotan Nima da Mamobi ki duba. Wata taran mata, wata 9 haifuwan da kuke nema, wurin nan suka kare, da yawansu wurin suka kare. Me ya kawo wannan? Daga wurin aure ne. Babanmu Malam Hamza, Allah ji kansa, wai ka gan mutum ya aza kaya, kaya ya karkace, ba wuyan shi ba ne, ba kai ba ne, kafa ne. Daga foundation ne, ba yi da kyau ba. Auren ba yi shi da kyau ba. In ka gina aurenka kan bola, kamar yadda wanda ya je ya gini kan bola, in ya dare zai rushe, haka nan ne kai ma. To shi yasa Allah muke roƙa ya sa albarka cikin aurayyanmu. Allah muna roƙon sa, inda muka kuskure, Allah Ubangiji ka yafe mana. Inda muka dace, Ubangiji mu Allah ka sa cikin mizani. Wanga gida Allah ka sa albarka ciki. Waɗanda ke rike da wanga wuri, Allah ka taimaka musu. Sannan foundation na Ar-Rahman kuma Allah ka saka musu. Allah ka sa su wuce inda suke ga. Allah ka gyara mana uwanmu Hajiya Salma da almajiranta da kuka taya mu wanga wuri da sauran maluma. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi. Allah Ubangiji ji kan marigayenmu. Allah Ubangiji ka sa mu ma mu kare lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam. Allahu akbar.
التكبير.
Allahu akbar.
التكبير.
Allahu akbar.
Yana muna da wasu nan da ba su ji Hausa ko? Those who don't understand Hausa, I want to see your hands up. Only one person. Madam from the ECE, NCC, National Commission for Civic Education.
NCC.
Is that right? You are welcome. So I will Hausanize my speech, then I will do my best to translate for you to understand what I said in Hausa. Inshallah. At-takbir. A farko muna gode ma malamin, babban malam da bai kamata yi magana ba, domin idan aka samu ruwa taimama yana bata ba. Ko ba haka ba? Saboda shi an bani wani 3 seconds to yi magana. Amma ni magana da zan yi ne shine counseling from the prophetic hadith. The Prophet sallallahu alaihi wasallam. Wannan how to go about your life. Annabi ya gwada mana waɗansu abubuwa biyar da ya kamata mu sa cikin rayuwarmu. Ni ba ni ta aure tuku, ba ni ta suna tuku, ina kan wannan. So shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wasu ababai biyar da mun ya mun rika, ya kamata rayuwarmu ya yi kyau. Rayuwarmu ya kamata muna da timetable for our life. We should have timetable for our life, because this world is all about timetable, from here to there to there to there. So shi in baka da timetable rayuwanka, ka yi tafiya maukaci. Shi bai san da za shi ba, ya yi tafiya 20 miles, 30 miles, shi ya komo back with nothing.
Haka nan ne.
If you don't have timetable for your life, your life will be like madman. Madman can walk from here to Aburi and come back with nothing. So we should have timetable for our life. That's why Prophet sallallahu alaihi wasallam taught us in his hadith. That one is counseling for your life from the beginning up to the end of your life. Prophet sallallahu alaihi wasallam ya ce muna ba, "Igtanim khamsan qabla khamsin." Wai ka ribaci abu biyar kamun abu biyar ya same ka. The first five, they are good things. The second five, they are not good at all. Prophet sallallahu alaihi wasallam said, make good use of five before the five. The first five Prophet sallallahu alaihi wasallam mentioned, they can take you to the paradise. They can take you to the promised land. But the last five, the second five, they will not take you anywhere, but they will be your hell in this world before hereafter. And waɗannan biyar, Annabi ya ce, "Shababak qabla haramik." Ka ribaci saurayintakanka Mun ce matasa, muna nufin wa? Mata da maza, saurayi da kuma muna ce budurwa ko? Wai ka ribaci, ka samu riban su kamin me? Qabla haramik, kamin ka zo ka yi tsufa. Make good use of your youth age. When you are young, when you can travel, when you can go to Europe by road, when you can run from here to Legon without tiredness, without any sweat. His Prophet said that make good use from that age before you become old. Old age is always had I know. You are a footballer. At your age as a youth, you start playing football under 12, under 13, under 17, under 20, first division, second division, Black Star. That is how you have to channel your life. Bai kamata a ce kai football za ka buga. Muna da footballers da yawa. Football bai zama haram face baka sa musulunci ciki ba. Wani ya buga football ya gina masallaci. Player from Egypt ya bar buga ball, ya gina mosque daga masallaci, daga Kumasi nan. You can play football and make money. You can play football and help your parents. You can play football and help your religion.
As I'm doing now.
As Malam Ado is doing. Or when you go to Kawukudi on Sundays, you see him in his this thing, football jersey and the boots. But I have already reserved myself. My boots is there, my jersey too is there. I'll go back again because now there is money in football. That is my coach.
Oh, masha Allah.
So that age nan, ba ka zo kana buga ball nan na shan gari ba. Akwai wani training ka je ka zo gari za ka sha. No, ya kamata ka yi training da za ka sha tea. That is, kana age kaman ba, na buga under 12, by next year na buga under 17. By next year na je buga Black Star. Ko under 20. By next year, to haka Annabi ya ce, wai shababak kabla me? Haramik. In dai batun school ne kuma, education. You can't be always writing Second World War. Do you know Second World War? Remedials. You can't accept. You can't be a servant for the whole of your life. You must one day be a master. Ba ka iya kullum kai kana karkashin wani o. Ya kamata wata rana wani kuma na karkashin ka. To in ka gani haka nan, which means your life is going forward. It's progressing. Yau na je na gyara voters ID card na, na vote na ba wani. Next year kuma na je na gyara. Kai na, you are out of coverage area. Ya kamata next a ce ni za vote a ba. Which means there is progress in your life. Class 1, yanzu ma ya kamata kamin yaro ya je class 1 ko nursery, ya kamata ABCD da waɗansu spellings, word da ke da letter 2, ya kamata yaro ya gane shi daga gida before ya je nursery. To shi gan kamar yaro nan from nursery 1, nursery 2, za shi kenan, which means you have planned for your life. Yau musulmai, age 20, sha kawo shi Madina Islamic School saboda Arabic muna so da ya zama, shi ka gan yaro na 20 years yana class 1. When? Ko an bude mai aljanna, wallahi bai samu shiga, kamin ke ya yi late. We always send our children to school when they are at 20 years, class 1, class 3. Me muke yi ma yaran? Which means mutum always ka rubuta wanga hadisin ga ka manda bakin kofanka. In za ka fita ka karanta, in za ka shiga ka karanta. So Prophet sallallahu alaihi wasallam is counseling us. He said, make good use of your youth age before you become old. The second one, he said, sihhataka qabla maradik. Lokacin da kake da lafiya, kana iya ka ci gari kotoku guda bai maka komi ba. Kana iya ka dama sikiri haka ka sha.
Yes, bai maka komi.
Bai maka komi, domin the moment ka fara jininka na tafasa. Your blood is boiling. Kana da lafiya. Kana iya ka daga karfe. In ka rika mutum haka kamin ya cire hannun shi, sai dai wahala. Wai ka use wannan lafiyan kan nan, ka yi wani abu kamin ka zo baka da lafiya. Yau da yawa sun use lafiyansu sun zama ma land guard, which is not proper.
Amma ka use lafiyanka ka je by road to Italy, ka je ka samu kuɗin halal ko kadan ne, that is proper. Amma me muke yi yau? Budurinmu, muna da wani muna ce mishi lifestyle disease. Lifestyle disease. Yanda ka yi rayuwanka nan, amma ciwo ne maka. Ka gan yariya ta je ta shiga gang, tana shan wee, shisha. Ta bata rayuwanta. Sigari, weed, sneezing cocaine, da sauransu, ko sniffing. Wanga duka ana ce musu me? Ni ina kiransu lifestyle disease. Za ki zo yanzu da kika ƙone, kina neman miji, wa zai zo? Lokacin da kike da lafiya, kike da kyau, in kika shafa, ya ake kira abin da suke shafa fuskan nan? Da muna kiran shi pancake. Wai menene? Malam Muhsin, abin da ake yi hakan ga nan, ya sunan shi? Makeups. Wai ka yi cups, make cups. Ko ba haka ba? Ko make ups. To lokacin da kike shafa saya, to doki wannan abu, in ibada ne, ki yi da kyau. In wani aiki za ki koyi, yi da kyau before me? Before ki zo kina ba ki da lafiya. Before ciwo ya kama ki. Make good use of your healthy before you become sick. When you become sick, you can't do anything again. Only you be a burden for your what? Your family. Shi a zo fi sabilillah. Wai an mata operation, tana da cancer, tana da menene? Me ya kawo cancer cikin jikinki ko cikin jikinka? Alhali life da kika live da shi ko life da ka live nan ba correct ba. So shi Annabi na ce ba, lokacin kike da lafiya, make good use of that health before you become sick. Domin ka zama kana ciwo, kai in ka mutu sauri ma shi mu ce congratulations. Domin baka ba mutanen gidanka wahala ba. Amma in ka zama har so many years cikin sickness ka, bashi ne, an ja bisa ka, ana cikin bashi. Annabi ya gaya maka, ya ce, faragak qabla shughlik. Your leisure time, your free time. Lokacin da ba wani burden kanku, kamar yadda kuke, umman ku ke sai muku school uniform, suke biya me, suke biya kuɗin makaranta, riganki, wandonki, kominki duka, ummanki ne ko babanki. To lokacin nan kina free before you become busy, before you become a mother with children. Lokacin kai ka je school. Muna da wani program daga Legon ko ba Legon universities. Ana ce mature ko? Mature students. Mature student, manyan mutane, most of them. Wata tana da yara 10, wani na da yara 10, ya yi aure, yana aiki, yana so ya je ya upgrade kanshi, shi ya je ya register. To wannan yana da wuya mutum ya kare. Because that time now is so busy. Children maybe su kana prepare for exams. "Daddy, my school fees. Daddy, my toffee. Daddy," ka iya ka write exams? You can't. So Prophet sallallahu alaihi wasallam is advising you, counseling you to make good use of your leisure time before you become busy, before you become a father or mother. In ji wani wai parent, wai pay rent. Wai ba PARENT ba ne. A'a, PAYRENT, pay rent. Who is going to pay the rent? You, the father. Who are the houses? Who are the rooms that they rent? They are your children. So you are paying rent. So you have to try best to work. Muna fahimci ko? Magana nan yana da very serious. Ya kai ni na kare. Shi ya ce, ghinaka qabla faqrik. Lokacin da kake da wadata, kana da kuɗi, euro, cedi, menene, wai ka yi ƙoƙari ka yi wani abu. Ka aje, in ginin gida za ka yi haka, in yaranka ne duka za ka tura su su je su yi education daga ko ina, ka tura. In wani ya yi karatu ya zo ya fi chief imamin Ghana, yi. Ghinak. Your wealth. The time that you are very rich, make good use of that richness before you become poor. Kun taɓa kun ga talaka ya ba da fi sabilillahi, ko coins bai sa.
So shi babannai da mannai, lokacin da ake da kuɗi, in ka ji wani ya kai diyan shi school yana biyan tsada, no, yi ƙoƙari ka push. Because in ka push diyanka ya karatu mai kyau, ko ya koyi aiki mai kyau, bayan mutuwanka bai zo yana fight over gado.
Na gode.
Sam, the last one, ya ce hayatak qabla mautik. Lokacin da kake raye, yi abu mai kyau, ka yi ibada mai kyau, ka duba yaranka da kyau, kamin mutuwa ya zo ya doke ka. Your lifetime before your death. Make good use of your lifetime. Send your children anything you want to impact in your children, and it can be durable, and even after your death, do it. If they can learn any trade, let them do any work. If they can go to school and have their doctor degree, master's, professor, let them do. If they want to go to makaranta, go to Saudi Arabia, Kuwait, and everything, to come back and be more than chief imam, do it before you pass away. Because when you pass away without anything durable for your children, they will be in disaster until the day of judgment.
And you pay
Saboda shi, and you pay the price. Saboda shi wani Balarabe ya magana ce, "Utruku atharan tayyiban qabla ar-rahil. Utruk atharan tayyiban qabla ar-rahil." Leave a good legacy before you depart. Your children, your wives, your relatives. To shi nan zan saya, qalilun qarra khairun min kathirin farra. A little that stays is far better than many that flies. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, mun gode sosai. Mun gode. Na san dai ka ga gaba ni ba haka ba ne. Firan ya yi daɗi sosai. Ina son faɗi ma Sister Rashida kamar, insha Allah, la'alla bayan Ramadan, Brother Musa, maybe ya fi mu bi resource person, ya fi mu bi su duka, ya so abin da wanda ke faɗi duka, mu record shi, mu dibiya kan social media handles mu, ya so mu iya mu wasar, in ana nan wani partnership, wani collaboration ne, ka gane, saboda firan nan da yau baya kare shi. Mun gode. To, mun ba mu Hajiya Salma Fahir, yau mun baki. Na'am.
Shi sa mata. Oh, da wanga zan riƙa.
Light.
Oh, yanzu gano.
Isa wanga na camera.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد. أما بعد. To jama'a, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina ma Allah godiya, Ubangiji mai kowa kuma mai komai, wanda ya kaddara saduwanmu nan a cikin masallaci, babban masallacinmu a cikin Madina, ba don komai ba, don a tattauna sha'anin addininmu, addinin Musulunci. Saboda ko ba yaushe rayuwar mutum ka yi ta karuwa, ba ka yi ta ragewa ba. Farko ina ma Allah godiya, shin da ya bar muka hadu nan. Bayansa ina ma annabinmu, Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah ya tabbata a kansa, da mabiyansa, da sahabansa, da matattakinsa, da waɗanda za su zo su bi bayansa a ranar tashi alkiyama. Muna ma Allah godiya kuma yau an gayyato muna manyan malamanmu. Wanga matsayi gaskiya dai ba matsayinmu ba ne. Mu zo mu zauna gaban manyan malamanmu, wai za mu yi zance. Wani zance mu ma za mu yi ma? Mu almajiransu ne. Allahu Akbar. Muna ma Allah godiya da ya kawo muna su kuma suke mana bayani cewa kamar mutum yana neman nasiha. Kuna faɗi counsel ko, addininmu na nunawa an-nasiha. Nasiha ne Ma dukan iyaye maza da mata. Amma da yau ni na so yau manyan matanmu wasu na nan, iyaye yaran ga na nan, matukan yau mun ga wasu ubanninsu na nan. Saboda yaran da muka kalle su, wasunsu har yau ba su girma ba tukun. Su wa za su ba su direction? Su ne iyaye. To amma ma'al asaf, yau iyayen ba mu gan su a nan ba. Su ya kamata su ji, in suka ji 'ya'yansu sun ji. Shi yasa nan zancenmu yau, yaya za mu yi rayuwanmu mu samu rayuwa tabbatacce, rayuwa mai kyau? Domin annabinmu, Annabi Muhammad, yana ce mana kaman da malam ya gaya, wai igtanim hayatuka min khamsu ila khams, ribanci rayuwanka biyar zuwa biyar. Kuma gaskiya ne, tun da kana rayuwa ka san ka mutu. Ashe rayuwan yana buƙata mu gano me ake so da mu cikin rayuwa, da mazan da matan. Domin muka gano saukinmu kenan, mun gano tsiranmu kenan. Sannan bayan mutuwa, ba shakka kamar in ka mutu ba banza ba ne, baka wuce banza ba, domin annabinmu Annabi Muhammad ya ce bai halce mu banza ba. Ma khalaqtukum abatha. Haka nan ne, ban halce ku banza ba, ban bar ku banza ba. Shi yasa dole ne kulli yaumin bawa musulmi ka dunga neman menene Ubangijinka ke so da kai. Shi yasa aka ce addinu nasiha. Addinu nasiha. Ya kamata kowane lokaci masu addini, sawa'u malamai ne ko sarakuna ne, iyaye ne, mu dunga ba da nasiha. Don saboda yanzu rayuwan ya tarwashe, rayuwa ya koma wani iri. Yanda aka ce mu yi zaman rayuwa ba shi muke yi ba. Yanda aka ce mu bi ba shi muke bi ba. Shi yasa malamai sun yi magana, ka bar kai kowane rayuwanka ana jin kamshi cikin rayuwanka. Ka nuna kamar ka zo ne gobe ka wuce, hey, za a kore ka mane, ba ka bace ba ne. A rayuwarmu muna nan yau, gobe war haka an kore mu duka, mun koma la'iranmu. Shi yasa game da batun nasi'an da ake gaya mana yau, ga diyanmu matasa, buduri kyakkyawai, yaya za mu kiyaye rayuwansu har su zama mata na gari? Domin yarinyan kirki ita ke zama budurwan kirki gobe. In ta zama budurwan kirki gobe, she ta zama amaryan kirki gobe, ko jibi kenan. Jibi kuma ta zama uwan kirki, gata kuma ta zama kakan kirki. A takbir. Na'am, yau muka duba damanmu da hagunmu, muna ganin 'ya'yanmu kamar ma sun fi mu. Ba sun fi mu da wani abu ba, sun fi mu da tsiya, sun fi mu da shegantaka, sun fi mu da rashin kunya, wasu, ba duka ba. Me ya kawo haka nan? Gida ya yi rauni. Don ya kamata dukan mace da ta zama uwa, ta zama ita ce makaranta, kamar da aka gaya mana, al'ummu madrasa. Al'ummu madrasa. Wa uwa ita ce school, uwa ita ke makaranta, ita ne makaranta, ita ne mai reno. Shi yasa aka ce ta yi ciki, ta haifu, ta goya, ta duba. Baba, kai naka dai ka fita, ka je ka nemo, ka kawo, ka taimaka cikin gida. Amma mun yi rashi waɗannan duka. Shi bar yau rayuwarmu ya zama wani yanayi. Yariya ta shiga aure ba ta san aure ba. Allahu akbar. Namiji ma wai shi zai aure kamar da muke kallo, amma bai san menene aure ba. Ashe ya kamata namiji, kamin ka ce ka ga wata kana son ta, ya kamata ka yi ilimin shi. Kamar da Allah ke gaya mana cikin Alkur'ani sa mai girma, ya ce, "Fa'alam, fa'alam," yani wa mu sani, ki ka sani bayan bautan Allah, bayan sanin Allah, bayan biyayyan Allah, bayan ka zauna inda Allah ya aje ka, bayan ya kamata ka sani wannan yariyan da kake kawo ta nan, yaya aka ce ka riƙa ta. Ita kuma yariyan ya kamata ta gano inda za ta nan, menene hakki bisa kanta. Yara an shiga aure ba san auren ba.
Mazan sun yi aure ba su san auren ba, she gidaje ya yi me sai ya nyama. Gida ya zama wani iri. Mu dai abin da muka fahimci, yariya za ta aure, uwa ta kama hawa, tana sauka, yaya za ta yi ta tara al'umma, a yi rawa, a yi kide-kide. She gidajenmu, shaiɗanai suka samu mamayin cikin gidajenmu, jama'a Allah ya kiyaye. Yau kowane unguwa, kowane unguwa, kowane gida, ba tunani ya za a yi yariya ta tsira duniyanta da lahiranta. Yaya za a yi a sa mata lace, a yi mata gele, a ce mata daidai? Budurina kuna ji na, don ku da kanku abin da kuke gira kenan. Saboda manyan sun kirkiro nasu, she mu ma yara muka zo muka kirkiro namu. Ka ji ga fage, ga na manya, ga na yara, ga na buduri. A dunga banna bisa kan kasa, kuma a manta kaman kasan nan ummanmu ne. Annabi Muhammad ya ce kasa uwanmu ne, mu kiyaye bisa kanta, don wata rana za mu shiga cikinta. Wata rana mun bulla cikin kasan. She san ce, wai fa'amirini wala takhribni. Ka kiyaye ni, in kana kan kasa kiyaye ni. Namiji kana kan kasa kana tafiya kiyaye kasa. Kasan da kanta na ce maka ka kiyaye ta. Domin wata rana ka shigo ciki. Akwai wani aya man da ke nuna batun cikin kabari bayan an sa ka, fa ummu mai hawiya. Ko? Ayan. Wa ma adraka ma hiya. Na ba shi ba, akwai inda Allah ke magana, wai mu kiyaye bisa kan kasan. Don wata rana mun bulla cikinta. Wallahi mun kiyaye bisa, to shi ma ya kiyaye mu cikinta. Shi yasa diyan nan yau ba su ba ne. Na'am. Yaran ga da suke zaune suke kallon mu ga, da muna so iyayensu suna kusa da mu. A gaya musu ga waɗanga zinariyansu ne, wanga alkhairinsu ne a rayansu a da bayansu duka. Don waɗanga suka yi amfani duniya, ga sunan ba mu san adadinsu ba, kowane ɗaya cikinsu akwai mai kawo yaya 10, akwai mai takwas, akwai mai hudu. Waɗannan yara in sun zama yaya ta gari, kamar da hadisi, hikima ya ce, "Idza a'adattaha, a'adatta sha'ban tayyiban araka." Wai waɗanga mu gyara su, muka kiyaye su, muka ba su ilimi, muka nuna musu tarbiyya, wallahi za mu gan asali su ba kaɗan ba ne. Domin su dukan ga duka za su kawo mana wasu generation ne. Waɗannan yaran nan da yake su sun yi kyau, she waɗannan nan su yi kyau. Jama'a, ko ba haka ba ne? Shi yasa yaran ga amana ne wuyanmu. Baba, da ba baba ake kiranka ba, da ana kiranka Amadu ko Salihu, amma ana nan sai ka kawo yariya ta zo ta kawo maka yaro Abdallah, ka zama uban Abdallah. Ashe aikin yariyan tana ina wuyanka. Ya kamata ka rika ta da amana, ka duba ta yanda aka ce, don ba sake mu sagaga ba, ba ce duka mu zo mu rayu yanda muke so ba. Kuma mafi yau babanni muna jin kukanku da dama, iyaye da su bude baki, kukan da suke yi, baba bai duban mu, baba bai duba mu kuɗin abinci, baba bai biya school fees. Shi yasa mata aka cika kasuwa. Yau ka bula Madina Market ga, iyaye ne, domin mai shin in ba ta fita ba, to bukatar 'ya'yanta bai biya ba. Jama'a, mu yi hankuri. Mu yi hankuri, mu koma ga Allah. Waɗanga amana ne hannunmu. Wallahi muka duba su da kyau, Allah zai saka mana. Aljannan ka ba sallah kadai ba. Wallahi, ka kula da abin da ya baka, kai ka nemi aka baka, kula, ka duba, ka bar yaran nan da uwan yayan su ji daɗi a cikin gidanka. So dai kaga ba gama guda ba wai biyu, ba gama biyu ba wai uku, ba gama uku ba wai hudu, wai an ce Allah ya ce ayi biyu, wai an ce ayi uku. A'a, ba aka aka ce ba. Aka ce in ba za ka iya ba, ka rika guda. Jama'a, Allah ya sa mu gane. Allah ya taimake mu. Ubangijinmu Allah ya gyara muna yaran nan. Allah Ubangiji ya nuna musu hanya madaidaici. Kaga yariya ta shigo gida, bata san ma ya za ta rika mijin ba.
Abincin ma ta ce ita ba ta iya dafuwan ba. Dukan wasu matsalolin yana fito ga iyaye. Ba koya ma yaro girki. Akwai auren da ya mutu yana zango. Kullum wai Indomie. Miji ya gaji da Indomie. Ba ta san za ta gama ruwa da tomatoes da albasa ya yi miya ta yi ma mijin tuwo ko shinkafa ko jollof. Mafi yawa ga su nan, asibi wai makaranta, Monday to Friday kuma wai za su school. Ka ga wata ma, ita wai don school diyanta, ba ta san yadda za ta arrange lokaci ta koya yadda yariya za ta yi dafuwa ba. Shi sa wanga duka matsaloli ne wurin iyaye, ba wurin yara ba. Yara su ba san komi ba. Mu iyaye, mu ne makaranta, mu ne za mu tarbiyyantar da su tarbiyyatu saliha. Kuma wai wanda ya gyara diyan shi mata biyu, aljanna na giran shi. Allahu akbar. Kan da ka ba yaranka reno mai kyau, wallahi aka ce ko ɗaya ko ɗayan ma, Allah ya baka aljanna. Wannan ka tozartar da su, Allah ya tozartar da rayuwanka. Shi yasa jama'a mu gyara. Su ma yaran nan, kar su duba abin da mu iyayen wasu mu ke yi. Kowane Ladi no way, kowane Ladi no way. An sa tenti nan, yaran suna ga kamar wannan ne rayuwa. To in gaya muku diyana, ko kuwa in ce kunnen jikokina ne, wallahi ba shi ne rayuwa ba. A yi miki aure, a fito da ke kan fili, kuma yanzu da aka samu, wai she wana wani party. She namiji zai ce ma matan kaman, yau wa ce mai ya ce ma matan shi kaman yau gaban mutane kaman yana son ta. Na taba zuwa wani taro nan, wai namiji zai nuna ma yariyar nan yanda ya ce yana love ta. Don Allah muna bari addinin mu. Ya suke kiran zaman nan ma ne? Reception da suka doko yanzu. Annabi mu, Annabi Muhammad, bai yi reception ba o, inda ma ku yi, ku yi ku maza, mata kuma su yi nasu. Amma rashin kunyan yayi yawa. Rashin kunyan, idanuwanmu ya kulle, muka ce idanuwanmu ya bude. Yaya kuma da zo ana ikhtilat? Al-ikhtilat haram, in ji Annabi Muhammad. Wallahi duk inda akwai namiji akwai mata wurin haramun ne. Da mazan gaba ya kamata in za a yi a select mazan nan gefe, mu mata mu zauna, mu tabbatar da addini. A tabbatar da addini. Da wallahi mun samu ci gaba. Da mun samu dadin kai cikin rayuwanmu. Amma ko ba yaushe muna son muna ikhtilat. Shi ya bar ma wurin rawa, kaga maza sun kewaye suna kallo masu rawa. Jama'a mu ji tsoron Allah. Mu ji tsoron Allah, mu kiyaye, mu gyara, a gyara zamantakewa, mun gyara, inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. In ba mu sake ba, Allah haka zai bar mu. Kuma muka koma, muna da tambayan da za a yi mana. Allah Ubangiji ya kiyaye mu. Allah ya shirya muna da budure, ya shirya muna da yaran, ya kare muna mutuncinsu, su zama muna manya gobe. Mu samu su Nana Khadija cikinsu, Nana Maryam, Nana Asiya, ga su nan dai. Allah ya sa mu same su haka nan. Ubangijinmu Allah ya sa mu ma ubanni mu zama ubannin kirki. Wa akhiri dawana anil hamdulillah rabbil alamin.
Okay. To, Madam Doris Ajiman from NCCE.
I'm thankful and grateful to you for the invite, and your program is laudable, the Counseling Center. By the grace of God, we will be seeing the launch today. And NCCE, we are here to support and also urge you to keep on keeping on. A lot has been said. Me papanom ne me maamenom, wɔaka bebree ɛfa sɛ ɔwofoɔ ɛbɛyɛ responsible na abɔfra wo nso so wobɛyɛ akwadaa papa, wobɛgyae nneɛma a ɛnyɛ na woayɛ sotie ama w'awofoɔ ne wo mpanimfoɔ. Ima ɛkasa seesei ara no, waka biribi sɛ youth no, yɛn yɛne parents no daakye.
Ɛno nti yɛnhwɛ sɛ yɛnyɛ biribi a yɛbɛma yɛ parents nsa asi fam. NCCE yɛ adwuma yɛ a yɛkɔ aporɔ abɔntene kɔkasa kyerɛ nkurɔfoɔ ɛfa constitution no ho. Ɛtɔ da bi nso so a, nsɛm bi a yɛ a na ɛha ɔman ba no, yɛ a na yɛka ho asɛm. Ebi yɛ child care and protection. Nansa yi yɛde saa topic no nante ɛka ho asɛm paa, child care. Na deɛ yɛhu ne sɛ there is a distance between most parents and their children. So what we do is to urge them that every parent, let your child be your friend. Ɔwofoɔ biara, ma wo ba no nyɛ w'adamfo. Sɛ wo ba no ɔyɛ w'adamfo a, biribiara nni hɔ a opie a ebesi a ɔba fie a ɔmmɔ wo amanneɛ. Wo ba ba fie a, ofiri school ba a, ɛnɛ yɛ a na sikasɛm nti obiara yɛ busy. But wo ba efiri school ba anaa ɔkɔ baabi no ɔba fie a, nya mmerɛ ma no, just 5 minutes. Bisa no sɛ wokɔɔyɛ dɛn na esiiɛ? Ɛnɛ wokɔɔyɛ, wonya adamfoɔ, obi faa w'adamfo, nkɔmmɔ bɛn na mudiiɛ? Nya mmerɛ ma wo ba na ɛne no ndi nkitaho. Na sɛ wo ba no bɛn wo a, ɔnkɔ nkɔgye afutu bɔne mfiri baabiara. Ɔbɛgye afutu afiri wo hɔ. Sɛ woretu wo ba fo a, ne nyinaa nso ɛyɛ counseling no bi. Aside the center no a yɛresi no, wobɛn wo ba nso so a, na worekyerɛkyerɛ no. Yɛn mma no, ɔmo ne yɛ daakye. Na meka nso so sɛ the youth here, adolescent, teenagers, that age group no, ɛyɛ a na wɔn pepere wɔn ho wɔ nneɛma bi ho, unhealthy relationships. At a very tender age, some can enter into sexual relationships which are not good for you. It's not healthy for you now. Seesei wo deɛ ne sɛ wobɛsua adeɛ, sua adeɛ, ne titiriw the female youth. Esiane sɛ ɔbaa no, wo na efie esi wo nan so. Eti sua adeɛ, deɛ w'awofoɔ ɛkyerɛ wo no, yɛ na enyini ɛbɛyɛ akwadaa papa. Mpɛn pii sɛ yɛdi agobɔne ɛfa sexual relationships, so yɛamfa relationship a ɛho ɛteɛ at our age a, ɛde nsunsuansoɔ bebree ɛba. Obi wɔ hɔnom a, odi saa nkitahodie ne ntɛm a, na nyinsɛn aba mu. Afei ɔnenam mfikyire mfikyire, wankɔ ankɔpɛ counseling na wakɔ akɔyɛ abortion. Nsɛm bebree, abortion ɛnyɛ. Sɛ woyɛ nkwadaa bɔnesɛm as a youth, as a young teenager, na nyinsɛn ba a, fa kɔ fie ɛne wo maame nkasa. Ɛmfa afikyire na ɛnkɔ nkɔyi ngu. Esiane sɛ Onyame a ɔbɔɔ yɛn no, ɔmpɛ saa. Eti counseling center a yɛate ne nnɛ yi, ɛyɛ paa, ɛyɛ paa. Nti NCCE yɛtaa akyire. Abere ne abere biara yɛbɛba ne aba abɛsra mo na nhyehyɛeɛ a ɛwɔ hɔ biara, nkɔmmɔ a ɛwɔ hɔ biara a ɛwɔ sɛ yɛne mo di nso efiri constitution no mu no, na yɛde yɛn ho abɛbɔ mo na yɛata yɛakyire na ayɛ kama. Nti yɛda mo ase.
Yo, yɛse yɛda ase paa, Auntie, we are very grateful. Na'am. Mami, wanga kuma mic ne. Now, Mami, thank you very much. From the NCCE, su kuma suna batun counseling, suna da office nan ganga. Batun kai sa wanga na gwada ma kaman ba mu, ba kanmu ka ba, government, hannun government kuma na ciki. Ya so wani doka ne ko wani abubuwan da za mu yi da zai wuce nan, zai wuce ne, su suna nan su iya su ce, "A, kar ku yi shi haka, ku yi shi haka, kar ku yi shi haka, ku yi shi haka." Shi yasa muka invite NCCE. Auntie Doris, we are very grateful. Na'am, yanzu mamanmu Hajiya Malama Maliki, Hajiya Maliki, ita kuma Maimuna Maliki, na gode mami.
Maimuna.
Isa ita kuma za ta kara muna wani ilimi mu, wani ilimin ta kuma, ya so mu iya mu ci gaba da alama. Na'am, mami.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid.
Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamid Majid. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Ɛsiane ɔhɔhoɔ a wɔyɛ mu nti, ɛnnɛ obiara nni hɔ a ɔbɛka sɛ ɔnte Twi. Borɔfo no deɛ, wopɛ a wobɛte, wopɛ a wonte. Na mmom yɛn Nkɔnhyɛni sallallahu alaihi wasallam, ɔse sɛ obi wɔ mo mu na ɔnte mo kasa no a, mma mo nsesa, monka deɛ mopɛ mote no, monka nea ɔno nso te no bi. Nti m'awuraa Doris nti, yɛde mita no bɛto Peace FM anaa Wontumi, ɛhɔ na yɛka Twi. Meda organizers no ase. Mmerɛ a yɛ a me ba Kausar bɛkaa sɛ me invite me sɛ yɛrebɛbue counseling center, ɛyɛɛ me dɛ yie. Me mmom mewɔ counseling mu no is almost over 20 years now. Nti na wɔn nso wɔn bɛbue counseling center, me deɛ menni asɛm bebree a mɛka. Na mmom ɛyɛ me dɛ. Na mmom mepɛ sɛ organizers no anaa counselors no te aseɛ sɛ, me deɛ me hɔ ɛnyɛ free. Mepa kyɛw. Adɛn nti na ɛnyɛ free? Ɛnyɛ free no mpo no, patronize no, obi bɛfa form koraa ɔnsi hɔ biem. Ɛna advice a mede ma, before you become a counselor, special marriage or pre-marriage counselor no, you are in the marriage to know the experience and inexperience, the hardships. Nti mɛpa counselor no kyɛw. And he or she should be confidential. Ɔmfa biribiara nsie. Obi ba, client ba wo hɔ a, wo ne no ka a awie. Mɛnkɔ discuss ne wo yere sɛ, "Ɛnnɛ case bi a ɛbaa m'anim." It's never done in counseling. Enti na wobɛfa form no a, me hɔ no, form no so no, wo din, biribiara wɔ qualifications. Ansa na family information, ansa na partners information. Ɛfiri sɛ form no so no, not only just a Ghanaian, na mmom yɛbisa tribe, hometown. Adɛn ntira? Counselor should know everyone's background. Nkrani kɔware Asanteni. Ɛyɛ sɛ woma no hu sɛ, sɛnea yɛsi kasa, sɛbe, Nkranfoɔ kasa basabasa, Asanteman mu yɛnkasa saa. Word bi wɔ hɔ a wo use a w'awareɛ bɛgu. A ebia ɛyɛ wo baabi a wofire no a ɛngu awareɛ. Na afei tribe no deɛ ɛpɛ sɛ yɛhu ne sɛ tribe biara nko hu sɛ me meyɛ sei. Ebia me meyɛ Zabramani, mekɔware Kotokolini. Hu sɛ Kotokolini no ɔte Madina Zongo a, wobɛkɔ akɔsa nsuo ama no wɔ hɔ o. It's culture. Know the culture of where you are going. Ɛyɛ afotuo kɛkɛ na mede ma saa counselors no a wɔbɛtena office hɔ no. Zabramani, wokɔ akɔware Zabramani, Chambani, wokɔware Zabramani. Bɛrima no yɛ Zabramani, hu ne culture. Fantini baa me hɔ. Bɛrima no yɛ Zabramani, ɔno yɛ Fantini. Mekyerɛ no Zabramafoɔ culture. Sɛ wo enti wɔn culture no nti na wɔn ware intermarriages no. Enti mɛka akyerɛ counselors no sɛ analysis, monkɔ interview nkurɔfoɔ na monhu wɔn culture na client bi ba a na waboa no. Afei so family information no, partner no hu ne siblings, ne maame wɔ hɔ, ne papa wɔ hɔ, both parents alive, ae, no, baako wɔ hɔ, baako nni hɔ. Adɛn ntira? Ma, ɛfiri sɛ wo ɔbaa no, ɛnɛ nketeesia no a moaba no, mo deɛ mo so moware a, moafa aburokyirefoɔ, family yɛ me kunu ne me mma. Na yɛn Africa ha deɛ, woware a, woaware the whole family mpo. Relation, woaware abusua no nyinaa. Ne wɔfa ba a ɔmmɔ ago no aba.
Wo ne no te Nkran ha, ne wɔfa so firi Hwehwee na ɛba. Enti counselor no na ɛbɛkyerɛ wo sɛ daabi, baabi a wokɔ no yɛyɛ ne sei. Ofiri Hohoe na ɛba, wo so yɛ Hausani, wo kunu no firi Hohoe. Adeɛ kye a akɔfa cup of tea ketekete anaa ofiri Tamale na ɛba. Hunu Tamalefoɔ kɔɔpo a wɔde nom tea. Anyɛ saa a, w'awareɛ bɛgu. Na sɛdeɛ ɛnam nketeesia no a moaba no, mo nyinaa, wo kunu maame yɛ bayifoɔ. Wo kunu maame mma fie hɔ, na wo deɛ wo maame ba fie hɔ. Hu sɛ mmerɛ a woka kyerɛ barima no sɛ, wo maame yɛ bayifoɔ, mma nka ya zama maye wɔ asɛdeɛ no, mma nka maye no. Wo nso wo nua barima yere ka kyerɛ wo kunu sɛ mma nka maye. Nti abusua, abayifoɔ nko ara na ɛte Ghana ha. Abayifoɔ nko ara na ɛte Ghana ha. Nti ɛyɛ afotuo a mede ma the counselors. Me deɛ nnɛ, ɛno nti na ɛde me baeɛ. Ɔpick form no wie a, ma no ntua biribi, odwane a ma no nkɔ. If only he is serious, obetua, ɔbɛba. Nipa mmienu mmiɛnsa ba na awareɛ me, alhamdulillah, sɛ me client, obiara nni hɔ ɔnya atɔ no mu, ɛfiri sɛ woma topic no a, ma solution. Bɛrima no ba na ne mood te sɛ ya, what do you do? Ɔkɔ adwuma, wohu ne mood. Ɔba fie, woahwɛ ne mood. Ɔkɔ adwuma na mosere, ɔba no na biribi wɔ hɔ. Mɛmma mmerɛ biara sɛ bɛrima no kura rubber bag deɛ a, na ɔde sereɛ ahyia no kwan. Na ɔba no ɔnkuta hwee a, na wamuna. Dabi. Nti counselors no pɛ deɛ a, they can call me, have information from me, what, ɛfiri sɛ ebi efiri Cape Coast baa me hɔ workshop, alhamdulillah. I'm very happy. Ɛduru baabi a ɛden deɛ a, they call, na mama direction nso ɛkɔ yie. Nti counselor deɛ, prepare sɛ woyɛ both ɛna ne agya. Afotuo kakra a mede ma me counselor, sɛ ohia me deɛ a, have my contact, you can come to me, na yɛahyehyɛ nneɛma, ɛfiri sɛ mebɛtee sɛ Madina yɛrebɛbue counseling center, ɛyɛɛ me dɛ papapapa. Ebia me counselor no a wobɛtena ha no, woanyɛ, woankɔ round. Mekɔɔ round more than 5 years. Mmarima no nyinaa yɛ baako, ɛsɛ wɔn akɔ round table. Deɛ mede bɛtwa to, ɛfiri sɛ mebisaa Christian, meyɛ Christian ni, Christian anaa obi a ɔnyɛ Muslim, wanyini kakra wɔ Madina, meyɛɛ ne interview. Asɛm a meka kyerɛɛ no sɛ, "Omi wura," me ne no dii nkɔmmɔ, ɛna mese, "Omi wura, mepa kyɛw, menim sɛ ɔwɔ yere." Ɔse aane. Ɛna mese, "Nti seesei wofom wo yere na woba fie a, wobɛtumi apa no kyɛw?" Ɔse, "Kai, agye adeɛ asɛm na woka no. Me menkɔpa ɔbaa kyɛw na ɔmfa me so. Me mmom a mayɛ bɔne no, meba na me bo afu. Ɔma me aduane a mese menni so na kɔm de me. Na ɔbaa no asan abɛpa me kyɛw." Na mese, "Mate, meda ase." Ɛna mefaa kaa kɔɔ Nima, meduruu Mamobi pɛ na mesiiɛ. Na mehunuu young guy fɛfɛɛfɛ. Na mese, "Oh, young guy, wo ho ɔfɛ. You'll be proud to be anybody's husband, anybody's son, anybody's son-in-law." Oh, marvelously. Medii kan dɛfɛdɛfɛ no, mewie na mese, "Woaware?" Ɔse, "Maa, maware." Ɔno deɛ ɔyɛ Muslim o. Pepeni. Na mese, "O, mepa kyɛw, sɛ ɛba sɛ wo yere no woafom no na wokɔ fie a, wobɛtumi apa no kyɛw?" Ɔse, "Kai, Hajiya. Subhanallah, subhanallah, in ba mata hankuri, ya hau kaina, me ma ba." Na mese, "Ah. Nti mmarima no nyinaa adwene baako." Na me note yɛ. Assalamu alaikum. Ebia na wo kunu no yɛ angry partner. How do you stay with him? Angry partner. Nti wokɔ na ne maame ne ne nom nyinaa, hey, awurɛhyɛ ankuri, awareɛ deɛ, ɛyɛ aboterɛ. Wɔn mo sum biribi na ama wo. Kyerɛ sɛ wɔn akora no, wɔn ho hyehye wɔn wɔ fie hɔ. So the counselor should know all this and note it down. Ɛnyɛ sɛ ɔbaa ya ne mfimfini a wo kunu bo fu a, fa buta, fa wei ka abeteɛ ne awareɛ nyɛ abeteɛ ne banku. Marriage. Nti questionnaire wobisa obi a, what is marriage? Na waka ne deɛ. Na ɔba counseling no wie na afei wo start brief no marriage a, na ɔkɔ n'akyi. Wei na mede bɛsi a, me deɛ counselor no na mebaeɛ a me ne wo bɛkasaeɛ. Sɛ wohia me a, wofrɛ me a, anaa ɛda a mewɔ fie no, if only you are serious, I can give you some guidelines.
which me courses mu meyɛɛyɛ. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa rahmatullahi wa barakatuhu. Na yi imani kaman Brother Muhsin da Imam kun ji ai, shi yasa na san wani abu ne, kun collaborate da Mami, eso na'am. Malama Hamdala, wanga dai naki dai 5 minutes, yi hankuri.
Ban yarda. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'a bihudahu wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Alaikum. Da ku ake, kun shiru ku saurara.
Deɛ ɛdi nkan, yɛde aseda bɛma Otumfoɔ Nyankopɔn, na yɛasan atontom yɛn kɔmhyɛni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ɛtɔ so mmienu, mede aseda ma yɛn mpanyinfoɔ, yɛn malumafoɔ, yɛn papanomfoɔ ne yɛn malumafoɔ, ne me maamenom a yɛahyia mu wɔ ha. Ɛna afei nso, yɛn a yɛabɛtena ase a yɛretie deɛ ɛnnɛ da yi yɛreka no wɔ ha. Nyankopɔn wɔnhyira yɛn nyinaa. Na m'ani agye, m'ani agye paa about the counseling no a yɛrebɛyɛ no anaa yɛahyɛ aseɛ no. M'ani agye, ɛfiri sɛ, na sɛ wohwɛ a, yɛn Nkramofoɔ, saa counseling asɛm no, yɛnnim. Yɛnni bi wɔ yɛn system mu. Nti awareɛ no, gu ara na ɛgu. Kyekyere ara na yɛkyekyere, gu ara nso na ɛgu. Ɛnam sɛ yɛnni saa counseling no. Me mate din counseling, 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 nso mɛte ne din no biara no, ɛyɛ yɛn nuanom Kristofoɔ side na mete no. But sɛ Islam paa sɛ mɛte sɛ yɛse yɛbɛyɛ awareɛ, yɛbɛyɛ hyia ayeforɔ, yɛde abaayewa no rekɔma malumafoɔ, animdeɛfoɔ no yɛma no akyerɛkyerɛ, daabi, mente bi da. Agye sɛ yɛde ayeforɔ no yɛde rekɔ akɔma obi a wɔyɛ lipo lipo pons, obi a wɔbɛhyehyɛ ne ho, obi a wɔbɛtɔ sei, wɔbɛyɛ sei. In fact, m'ani agye about this counseling no a yɛsɛteeɛ. Nti Nyankopɔn nso wɔmboa yɛn. Nyankopɔn wɔmboa yɛn. Mmaa no, ɛna me maame kaeɛ no, nka yɛhia awofoɔ no mmom wɔ ha. Na mmom ɛnsɛeɛ, ɛnka akyi. Mo nso no, moyɛ mpanyimfoɔ. Wo nso woate. Na sɛ Nyame yɛ adom na sɛ barima bi ba w'akwan mu a, na woaka kyerɛ wo maame sɛ, "Ma, mepɛ sɛ yɛde me kɔ counseling." Woaka kyerɛ wo maame. Ebia wo maame wɔ ɛnnɛ wamma ha, wo na wonim. Saa nso na mmarima no nso, na sɛ wonya ɔbaa bi na wobɛware no a, woaka kyerɛ no sɛ, "Kɔ Hajia nom hɔ counsel. Mepɛ sɛ wokɔ counseling." Na wo nso woakɔ Malam Ahmed nom hɔ nso counsel. Ɛfiri sɛ yɛn yɛntumi ncounsel barima, yɛbɛcounsel ɔbaa.
Sometimes you need both to talk to them.
Ɛduru mmerɛ bi a, yɛhia wɔn mmienu. Nanso no, na sɛ wobɛware foforɔ no a, wode pia abaayewa no ma yɛn. Di kan pia no ma yɛn. Ɛfiri sɛ mprɛ pii no, yɛn Nkramofoɔ, yɛn Mpepefoɔ, Zongofoɔ, agye sɛ asɛm ba ansa na wobɛhu sɛ yɛrehwehwɛ malumafoɔ. Asɛm a meka yi, mewɔ ayi, mekyerɛ adeɛ wɔ Obuasi. Saa week no a mekɔeɛ, yɛyɛ ayeforɔ wɔ hɔ. Yɛyɛ ayeforɔ no wie, yɛkɔkyeaa amarya no, yɛyɛɛ wa'azi. Amarya no, mennim no, wɔbaa makaranta no, wɔbaeɛ a na wɔwareeɛ. Adeɛ kyeeɛ, wɔfrɛɛ me phone no so sɛ, "Malama, mesrɛ wo o, mewɔ question wɔ hɔ." Na mesɛ, "Ɛdeɛn question?" "Mepɛ sɛ wokyerɛ me ɛyɛ nhyɛ a ɛwɔ me so a ɛyɛ sɛ mede ma me kunu." Na mese, "Woayɛ late. Afei na wobusa nhyɛ a ɛwɔ wo so sɛ wode bɛma barima no."
At least 1 year or 6 months.
Saa. Nti counseling no, at least 6 months anaa 1 year. Ɛsɛ sɛ yɛtumi yɛ counseling. Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ, "Oh, kin yi late ai. Woaka akyi, afei na wobɛbusa nhyɛ adeɛ a ɛsɛ sɛ woyɛ ma wo kunu ansa na wobɛyɛ ama sɛ woanya wura hɔ awie. Ɛnneɛ ma wo nan nyɛ ntiantia na bɛsua. Ɛfiri sɛ ɛnyɛ adeɛ a yɛbɛka no wɔ phone so baako pɛ na ayɛ adwuma. Daabi. Saa nso na mmarima no nso, Ɛsɛ sɛ mo nso mohu mo nhyɛ a ɛwɔ mo so sɛ mode bɛma mo yerenom. Ɛno no, na sɛ yɛn nyinaa yɛhu saa both two ayi no, obiara nim ne deɛ a, insha Allah, asetena no ɛbɛyɛ brɛoo. Nso wonnim, wo deɛ ne sɛ awareɛ, wo deɛ ne sɛ wo ho pepere wo, ma wo nso wobɛnya wo dan, na woanya, wokuta wo key, na woyɛ sei, wobɛyɛ aduane a, wo nso woakuta ayi, kwansere kɔ minini, sɛ wobɛgu so nkwan. Wosɔre a, wo ara wo nko ara na wompra, wonyɛ sɛ wo nko ara wo dɛm, wonnim deɛ ɛwɔ inside awareɛ no. Edin awareɛ no, ɛyɛ ade bi a ɛso. Saa nso na mmarima no nso, na sɛ ne bɔtɔ mu yɛ ma kakra bi a, wɔbɛware. Wɔnnim ɛdeɛn na ɛyɛ awareɛ. Akwadaa no a merekɔfa no aba no, efie bɛn mu na wɔfiri? Suban bɛn na wɔwɔ? Sɛ nti da biara meka biribi sɛ, mese awareɛ, na nka awareɛ yɛ amammerɛ. Na nka awareɛ yɛ, nka ɛyɛ amammerɛ, anka ɛnyɛ som a, anka obiara bɛyɛ ne kurom amammerɛ. Nka obiara bɛyɛ ne deɛ. Nso ɛnam sɛ ɛyɛ som no, ɛyɛ sɛ wohunu adeɛ a ɛwɔ saa som no a wokɔ mu no. Me papa kaa biribi wɔ ha, ɔse, barima bɛware no, ebia na ɔno ne percentage no, na nka yɛpɛ sɛ ɔbaa ɔwɔ 99, 95, na nka ɔbaa de ne deɛ 5% bɛka ne ho. Na mmom ɛnnɛ mmarima no, obi ne deɛ yɛ 70, obi yɛ 60, wɔtwɛn sɛ ɔbaa no de 40 ɛbɛyɛ deɛn? Ɛbɛba abɛka ne deɛ ho. Nti awareɛ no ɛyɛ som. Ɛnyɛ ade bi a yɛde yɛ pɛ anaasɛ ɛyɛ fashion ɛna yɛde kɔ awareɛ. Nti counseling no deɛ, alhamdulillah, Nyankopɔn wɔmboa yɛn na wɔmboa wɔn a wɔn, the founder, wɔn a wɔn akirikiro tɔ, wɔn a wɔn akirikiro saa idea no, Nyankopɔn mboa wɔn. Na yɛn nso a yɛwɔ akyire, Nyankopɔn mma yɛn nso yɛntumi mfa yɛn ahoɔden kakra no ntumi ntaa wɔn akyi na yɛmboa. Insha Allah, wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.
Malam Asiya, 5 minutes.
Oh, kuma.
Oh, yeah. To, chairman. Bari mu ba chairman. So chairman.
To, Eh, bere na zo, bere kana da ka yi ku.
so bere ya zo ngadi. Malam, daddy, mic.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Zan siya gulbi sarkin Madina da sarakai baki ɗaya game da wanga taruwan da aka kira mu. Gaskiya da an ga sarakai da yawa, ma mun rashi sarkin mu guda, shine sarkin Yarbawa na Konongo. Shi yasa an je wurin, muna wurin na ce, a tun da dai program na je 2 weeks. Shi abin ga fa dole cikin mu wani ya zo zamna nan. Gaskiya taruwan ga da aka yi ga mun farin ciki ƙwarai. Ina so in dai nuna game da Council of Ulama da yan malumanmu suka shirya. Gaskiya sun yi haɗin kai da sarakai da mutanen garin. Ya bari yanzu maganganun da aka kawo gidan sarki da wani ƙananan magana muna kai masu wannan kungiyan suna magance wannan magana. Yasa ina tsammanin tun da aka ƙarfafa zuwan gari ba mu wani magana ke zuwa. Kuma counseling ga kamar yadda muka gani ta yayanmu, matanmu, sistanmu, Hajiya Maliki. Ina tsammanin su wadansu na ciki sun fara wanga counseling ga, in dai mu dai da mu dai mu tuna dai 20 years da ta kai nan, ya fi 20 years. Because ta fara abin kan wasa-wasa, Hajiya Maliki, Maliki nan, Maliki nan, Hajiya Maliki, kuma mu yan Madina zango Maliki mata bace muna. Allah ya sa mun ganta nan. Wanda suka magana duka abin da ya kama shi wanda ya gwada mana asalin abin game da yan Ar-Rahman Foundation da ra'ayin da suka kawo. Na zo na meeting su wajen Sheikh Ahmed. Suna tattauna yadda za su counseling. Kuma Allah ya muna cikin rayuwa mun zo mu iske. Ga manyan malumanmu matan, ga manyan malumanmu mazan duka. Mutanen da aka san su all over. Hajiya Salma, Hajiya Zala, ga ba a kira duka. Kuma da kuke zamani kuke jin nan, they were in your shoes before. They were in your shoes. Amma ana batun counseling ga mu, some of us with experience. Ina tama lokacin da da ake neman muna mata, this counseling was there. Da muke ji an duba gidan da za a je aure, ya gidan yake, ya gidan mazan yake, ya gidan matan yake. Amma dai zai kai ko mu je mu kawo namu, muna control babanninmu da waye. Though these things were there. Me, I don't counsel of anybody. Ina batun ni aure na ni per se da zan shiga 49 nan. It was not easy. Amadu soja, Amadu go, ya kashe ta, ya menene, menene, ya menene duka. Amma ban taɓa ga ranar ya zo shiga tsakani da matana ba. Don ba wani third person. Kamar da ake magana na shi yasa, to you, you boys, you listen. It's good like the parents might be here.
But if they are not here, once we have the imams over here, we channel it to our Council of Madina Chiefs, and then it will go round so that at our various tribal heads meeting, they will bring along that now there is a counseling for marriage, that anybody who one way or the other, his son or the daughter want to marry, they should let them go for counseling. The counseling is there. If they say in the Muslim, the counseling is not, it's there forever. It's there. It's only we did something about one way or the other. I want to do what I want to do. The parents haven't got say. So I will not talk too much. And Madam Doris, for you, we don't talk too much about your help in the community. When there is something, we give you the chance to come to the mosque and talk. So once this counseling is being done, one Friday, I will select so that we'll come here and then come and talk on our behalf. Dan siya gulbin sarakai da uwayenmu duka baki ɗaya, mu gode muku duka gaba ɗaya gaban taron da aka yi ga. Allah ya sa albarka ciki, Allah ya sa kuma mu ma mun dafa musu baya, ya bari wanga counseling ga ya tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, muna gode ma chairman mu Sarkin Zabarmawa da malumanmu ta fannin matan da kuma hajiya da ta zo daga NCCE ko. Muna gode ma kowa. Kun san al'amarin, muna da wata counselor nan da ake ce mata Hajiya Kausar, amma saboda time nan ya bar ba mu samu magananta ba. Inda ya yi ne bayan mun kare sallah, ita kuma ta ba mu wani kalma kadan mu samu mu je da shi, wani abu da muke ce take away, mu je da shi gida mu sa cikin bag mu. Saboda shi ladan, na ga ladan na wurin, ladan ya zo ya kira mu da sallah bere, ya so mu yi sallah azafar, zai yiwa mu ya mu zama kuma cikin ikon Allah. Ko kuwa Hajiya Kausar, ki yafe ni? Ai magana nan duka. To, kun gani ko? Hajiya Kausar wai ai magana nan duka. To shi ita nata nan ta ɓoye shi next time. Mun gode miki ƙwarai. Allah sa mu dace. A kira muna bere.
Ina bakin ƙofa, ladan bere.
Ladan bere.
Hold on, hold on, 1 minute.
Za mu yi sallah kenan. Ku zo da abin gan nan. Ba mu yi sallah ba. Ku zo da tabarman nan. Ku zo da tabarman nan. Yanzu za mu yi sallah.